العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1442, wanda ya yi daidai da 17 ga watan April shekara ta 2021 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a aya ta 32 a cikin, ko 33 a cikin Suratu An-Nisa. Walikullin ja'alna mawaliya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الله سبحانه وتعالى يتشي ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون. Ga kowane mutum mun sanya majibinta lamari daga cikin abin da mahaifa da dangi suka bari. Wata majibinta ko magada, abin da ake nufi da shi a nan wajen, malamai sun yi maganganu da yawa. Akwai abin da ake cewa a asalin ka'idar Larabawa kafin zuwan Musulunci, saman nau'i mun san dai maula, ko in an ce maula, wato majibincin lamarin mutum kenan, ko wanda ake jibintar lamarin nasa, ɗayan biyu shi ake cewa maula. To wala'i kafin Musulunci akwai nau'i na wala'i da ake ce ma wala'ul munasarati ko wala'ul hilfi ko maulal hilfi. Wato maulal hilfi shine sai mutum ya zo sai ya ce wa ɗan uwansa, ka zama ɗan uwana, ɗan uwansa kawai a gari, ba ɗan uwansa na jini ba, ka zama ɗan uwana saboda ƙarfin zumuncin da ke tsakaninsu. Duk abin da ya shafe ka ya shafe ni, duk abin da ya taɓa ka ya taɓa ni, kuma in na rasu ma kana da gadon 1/6 a cikin dukiyata. Ana kiran wannan abin maulal hilfi, wanda sanannen abu ne in muka lura da mu'ahatin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi tsakanin muhajirun da ansar, yayi kama da wannan. Shi yasa wasu malamai ma suke ganin wannan ayan tana magana akan muwalati ne na almuhajirun wal ansar, wanda yake daga baya ayan annabi wa aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhuhum aula bi ba'd fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Ta sauka ta share wannan ayar a ganin malamai da dama. Maulal hilfi shine irin wannan, kuma shine shigan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa mutanen Madina, ko da yake gaya masu addama dama wal hadma al hadma, wato duk abin da ya shafe ku ya shafe ni, abin da ya taba jinin ku ya taba jini na, duk abin da ya haifar maku da shahada, wato dai kamar a ce ni da ku sai dai a mutu, amma duk abin da zai taba ku ya taba ni. To irin wannan muwalatin akwai shi. Imamu Malik ibn Anas, za ka ga wani lokaci idan ana kawo danganan shi akan ce al-Asbuhi at-Taimi, at-Taimi bilwala, domin shi ainihin kakanninsa shi daga Asbuhi ne, amma mutanen Taim na Quraish sun yi wannan muwalatin na hilf da su da iyayensa a can kafin zuwan Musulunci. Saboda haka sai ya zama taimiyi ne bilwala'i, watan a irin wannan muwalati na hilfi, ba wai dangantaka ba na jini. Nau'in muwalati na biyu shine sharrin muwalati da muka sani, ko wanda misali mutum in ya 'yantar da mutum ya zama maulan shi, maulan riƙe, ko wanda Innamal wala'u liman a'taqa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sayyidatuna Aisha ko. Saboda haka irin wannan wala'in shi ma yana nan, wanda a ƙarƙashin shi ake samun maulan ni'ima kuma ko na'ama. Akwai wani nau'in wala'i kuma zai yi kaji an ce mutum maulan wane ko a jingina shi zuwa ga mutane, ana nufin wannan wala'in ne. Akwai nau'in wala'i na addini kuma, shi ma ana samunsa idan mutum iyayensa suka musulunta a hannun misali wani dangi, kamar a ce dangin ɗan Fodiyo misali, sai suka musuluntar da wasu mutane, shikenan mutanen sai su riƙa jingina kansu zuwa ga ɗan Fodiyo. Su ma in an kira sai a ce alfodiyi, saboda a hannun su ɗan Fodiyo. Ana kiran wannan wala'in mauladdin, wala'i na addini. Shine irin wala'in al-Imam al-Bukhari ko da zaka ji ana cewa al-Ju'fi, al-Ju'fi maulahum ko in an kawo danganan shi Muhammad Ibnu Ismail Ibnu Ibrahim Ibnu al-Mughira Ibnu Bardizba al-Ju'fi maulahum. Domin shi al-Mughira Ibnu Bardizba din kakansa ya musulunta ne a hannun wani mutum al-Yaman al-Ju'fi. Dalilin haka sai ana jingina shi zuwa ga wannan mutanen alju'fiyun din, ana kiran shi alju'fi. Don haka dai wannan duka nau'o'in maula ne. Malamai kuma sun yi maganganu, shin me ake nufi da wannan maulan? Wali kullin ja'alna mawaliya, shin ana nufin irin wannan wala'in ne na hilfu da muka yi magana na munasara wanda yake mutane suna da shi, ko mu'akhatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ko a ana nufin ma mawaliya iyaye ne? Domin ya danganta da yanda kai li'irabi. Irin maganar da muka faɗa a cikin ayan hurrimat alaikum ummahatukum, shi ma anan zai ƙara maimaituwa. Wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabuna. Wasu malamai sai suka ce wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani fa'ili, wanda suka san nahau za su gane, alwalidani fa'ilin taraka, ai mimma taraka alwalidani wal aqrabuna. To akwai mawaliya wanda suka cancanci wannan, sawa'un magata wanda Allah subhanahu wataala ya ambaci an siban su, ko a'a ulul arhami wanda Qur'ani ya faɗa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd, ko a'a irin wannan maulan na hilf. To kowanne ne dai Allah subhanahu wataala ya ce mimma tarakal walidani wal aqrabuna, akwai irin wannan wala'in. Wasu ka ce a'a, wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka, full stop ne. Alwalidani yana bayyana ma'anan mawaliya din ne. Saboda haka wali kullin ja'alna mawaliya mimma taraka, ai mimma taraka huwa. Su wane ne mawali din? Sai aka ce alwalidani wal aqrabuna. Wato alwalidani wal aqrabuna su ne mawali din, wato su ne majibinta lamarin mutum. Saboda haka kaga idan wannan ne ayan tana nan muhkama ba mansuha ba, tana nan tabbatacciya ko. Wali kullin ja'alna mawali mimma taraka alwalidani wal aqrabun wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. Wallazina aqadat aymanukum, waɗanda hannayenku suka ƙulla alƙawari da su. Ƙulla alƙawari shine wancan maulal hilf da muke magana, ko muwalatul hilfi, wanda ake alƙawari cewa to shikenan addama dama wal hadma al hadma, ko dami damuka wa hadami hadamuk, shikenan duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. To Allah subhanahu wataala yana son cika alƙawari, ko alƙawarin wane ne, ko wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya ce to waɗanda kuka yi wa alƙawari to ku cika masu. A wannan fassaran kenan, wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum. Idan an zo wajen raban gado a basu kasansu, kasansu shine cikin sudusi 1 bisa 6 za a ɗauka a basu. To amma kamar yadda muka ce wannan ayan bayan addinin musulunci ya share wannan nau'in mu'akhat din, to wannan hukuncin wanda aka yi na baya aka yi alkawari za a cika masu, amma daga yanzu ba za a ƙara irin wannan muwalatin ya shafi har gado da aure da haramcin auratayya da sauransu, kamar haramcin rada'a ba. Inna Allah kana ala kulli shay'in shahida. Lalle Allah subhanahu wata'ala yana nan mai shaida akan dukkan abin da ake aikatawa. Dan haka alkawarin da kuka yi ku cika. Ar-rijalu qawwamun.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله به بعضكم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. والصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم، فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوزهن فإذوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. الرجال قوامون على النساء. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mazaje su ne wanda suke tsaye a kan lamarin mata. Da yawa wannan ayar suna mata wani irin fahimta. Babu tarayya wanda babu shugaba. Duk inda aka sami tarayya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutane uku ko biyu su tafiya ko sai sun naɗa shugaba a cikin su. To balle zamantakewa na gida, akwai mai gida, akwai uwar gida, akwai 'ya'ya da sauransu, to dole ya zama akwai shugaba a wannan bi'an. Don haka Allah subhanahu wataala ya sanya mai gida a matsayin shugaba namiji, saboda ko da yake wannan ayan ma, ko da abin da ya biyo baya yana magana a zamantakewan aure, amma kiwama a cikin wannan ayan ba tana maganan kiwaman miji akan mata bane kawai, tana maganan kiwaman namiji akan na mace ne. Ina fatan mun fahimta. Tana maganan in an ce kiwama shine tsayuwa akan lamari. Da yawa mutane ba su fahimta, suna son amfanin da shugabancin ke basu, amma ba su san nauyin da shugabancin ya ɗaura musu. Ina fatan mun fahimta. In an ce arrijalu qawwamuna, shikenan kawai zai su fara tunanin su ne manya, su ne a sama. Kwata kwata wannan ayar ba tana magana waye a sama bane. Ayar nan tana maganan wane ne nauyi ke kansa, wane ne nauyi ke kansa. Shi yasa ina yawan faɗi, idan da za a zo ana tafiya, in dai namijin kirki ne, in aka ga abin tsoro, ƙoƙari yake ya ɓoye iyali a baya, shi ya fuskanci abin tsoro ɗin. Idan aka sami wata dama, gasu suna tafiya su biyu a ƙasa, sai dama ta faru wanda za a iya taimaka wa mutum ɗaya akan abin hawa, ƙoƙari yake ya ɗaura iyalin nasa, ita ta hau, shi ya taka a ƙasa. Ko? To shine ƙawwamuna, suna tsaye akan lamarin matan nan, ba za su, shi yasa ma a baya muka ce almuhsanatu, matan aure, matan da take matar aure ce, ita muhsana ce, saboda tana da wani tsayayye a cikin lamarinta wanda kowane wahalanta yana tsaye a kan shi. To haka arrijalu qawwamuna 'ala nisa, mazaje su ne suke tsaye akan lamarin mata, kullum suna cikin wahala akan lamarin ita mace. Ya za a yi su kiyaye ta, ya za a yi su kare ta, ya za a yi ta rayu cikin karamci. Suna tsaye suna kai kawo wajen nemo abinci kamar yadda muka yi magana jiya. To don haka, saboda wannan ɗawainiyar da Allah ya ɗaura masu da kuma fifiko da Allah ya ba su na hankali. Hankali a nan da ake nufi ba wai sun fi mata hankali ba, a'a, ana nufin gaba ɗayan maza sun fi gaba ɗayan mata hankali. Kwatankwacinsa ka ce class A sun fi class B ƙoƙari. Baya nufin kowane mutum ɗaya a class A ya fi kowane mutum ɗaya a class B ƙoƙari, baya nufin haka. Za a iya samun wani a class B ya fi wani a class A ƙoƙari, amma ana nufin majmu'insu ne, gaba ɗayansu, tarayyansu. Don haka wannan hukuncin arrijalu hukunci ne da majmu'i, watan a ƙa'ida jinsin maza sun fi jinsin mata hankali. Saboda Allah subhanahu wataala da ya tashi rabo sai ya raba tausayi da hankali, sai ya baiwa mata tausayi ya fi yawa akan namiji, sai ya baiwa namiji hankali ya fi yawa akan tausayi, gwargwadon wajibin da Allah subhanahu wataala ya ɗaura wa kowanne.
Allah ya ɗaura wa mata, kamar yadda muka sani, wajibinsu, kamar yadda muka yi magana jiya. Don haka sai aka ba su tausayi da yawa saboda ya dace da wannan wajibin nasu. Allah ya ɗaura wa maza nasu wajibin na kai kawo a kasuwa da wahalhalun rayuwa, sai Allah ya ba su hankali ya fi yawa akan tausayi, gwargwadon nasu mas'uliyan da Allah subhanahu wataala ya ɗaura masu. Don haka rabo ne, kamar yadda muka faɗi jiya, ba matsala ne na mu ce maza sun fi mata ko namiji ya fi mace ko mace ta fi namiji ba. Ana maganan fifiko ne idan ya zama matlubun nau'i da matlubul jinsi duka iri ɗaya ne. Amma ba za ka ce mota ta fi agogo ba. In mutum ya faɗa aka sai ya ce ai aikin su ba iri ɗaya ba ne, ko kowanne da aikin da aka ɗaura masa. Ko ba za ka ce ido ya fi hanci ba, sai a ce wajen mene? Karatu za a yi? Wajen mene? Kowanne da nauyin da Allah ya ɗaura masa, to a wajen nashi wajibin. Don haka babu maganan ka riƙa cewa kai namiji kafi mace ko mace tafi namiji. Wannan ya danganta da wajen da ake magana ne. Idan shugabanci za a yi na al'umma, na siyasa ko wani abu, babu shakka addinin Musulunci ya fi son a shugabantar da maza saboda dalilai, saboda dalilai. Ko da yake malamai sun yi magana ma akan irin wannan shugabancin, irin shugabanci namu yanzu haka da ake yi na executive da legislative, suna ganin cewan mace ma za ta iya yi, ba dole sai namiji ba. Sulta tafwidiyya, sulta tafwidiyya, watan shugabanci wanda za a fawwada wa mutum lamari gaba ɗaya, shine wuƙa da nama, shine shugabancin da addini ya hana. Wa umuruhum ila nisa'ihim fa zahrul ardi khairul lahum min batniha. Fa batnul ardi khairul lahum min dhahriha. Dan haka kiwama abin da ake nufi da shi shine tsayuwa akan lamarin mata. Mu fahimci wannan a idaran gida, kula da lamarinsu. Sannan kuma Allah subhanahu wataala da ya faɗi kiwaman sai da ya kawo dalilansa: bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Da abin da Allah ya fifita wani sashi akan wani sashi da kuma ciyarwan da suka yi daga dukiyansu. Idan miji ya bari matansa ta fi shi ilimi, ta fi shi hankali, ya zama kuma ci ma zaune mijin ta ce ita take nemowa, shi yana zaune, ita ke ciyarwa, to yanzu wannan kiwamar ya tashi a hannunsa. Ba zan ce dai ba shi ne mai gida ba, amma dai in za a kalli ta'alilin da Allah ya yi, watan dalilin da Allah ya ce namiji ya zama mai gida, to dalilan sun tashi. Mun sani kuma a shi ma'alul yana tafiya ne tare da illa wujudan wa adaman, ko? Idan an sami illa za a sami abin da aka, watan an ce illa shine dalilin da ya sa aka yi abu. To idan aka faɗi dalilin da ya sa aka yi abu, to idan abin ya dalilin na nan, abin yana nan, in dalilin ya kau, abin ya kau. Wannan ka'ida ce sananna a wajen malaman fiqhu da malaman usulul fiqh. Saboda haka kada maza su dogara da cewa su ne masu gida, su ne kiwama a hannunsu, ba tare da ɗaukan wajibinsu ba, musamman yanzu a ƙasashenmu, musamman a garuruwanmu na arewa. In ka ce za a ƙirga matan da suka manta yaushe rabon da mazansu su ɗauki ɗawainiyan wajibi da Allah ya ɗaura musu, macen ita ce za ta nemo abin da za a ci, ita za ta nemo abin da za ta tufafin da za ta sa, ita za ta nemo wanda 'ya'yanta ma za su sa. In kaga 'ya'ya sun yi wanka, ita ta nemo sabulun. In ba a yi hankali ba ma, wani namijin ruwan da za su yi wankan ma sai dai ita matar ta je ta nemo. Shi kuma yana nan wai mai gida, mai gidan fanko. Ai mai gida ya tashi kuma, ko ba sauran mai gida, domin Allah subhanahu wataala. Shi yasa Abu Hanifa a wajensa, idan namiji ya daina ciyarwa, ya daina ɗaukan wajibansa da shari'a ta ɗaura masa, to shikenan maganan kiwama ya tashi. A nan mata za ta iya sakin shi kuma. To ai ya zama namijin wofi, ko? Malamai da sun yi maganganu da yawa akan wannan. Don haka gaskiyar magana, mazaje dole su fahimci wannan: arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Kuma Allah subhanahu ta'ala, mu kula, ba cewa yi qa'imuna ba, qawwamuna ya ce, watan masu matukan tsayuwa, matukan tsayuwa. Shi yasa na taɓa faɗi a nan wajen, idan da iyalinka ba ta da lafiya, ba ta da lafiya, sai ta je asibiti baka gida, tana da cikakken yanci ta dawo, ka dawo daga asibiti, ta biya ta sayo ice cream na 10,000 misali, Ta je ta kashe 5,000 a asibiti, ta zo tana shan ice cream, ta miƙa maka bill ɗin asibiti, ce ga bill nan a biya ni. Shari'a ya yadda mata. Ma'ana kaga dai ai kila za a ce tana da kuɗi ya ishe ta kenan, har ga wani abu mari amfani ta je ta sha, amma shari'a ya ba ta wannan daman ta je asibiti da kuɗinta, ta dawo ta ce biya bashi, ko ta yi buƙatan kanta, ta ci abinci, ta dawo ta ce biya ni, na sai ma kaina abinci, na ci abincin kaza, ka biya. To Allah ba wai ƙiyam ya ce ba, a'a, ba arrijalu qiyamun alan nisa'i ko ba arrijalu qa'imuna alan nisa'i, a arrijalu qawwamuna alan nisa, masu matukan tsayuwa ne akan wajibinsu na isar da haƙoƙin da Allah subhanahu wa ta'ala ɗora musu akan matayensu. Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Fasalihatu, mata salihai, qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah, suna masu sakankancewa da miƙa wuya, watan da wannan tsarin da Allah ya tsara, kuma suna masu kiyayewa. Ba don miji ya fita ya tafi nemo maki abinci, ke kuma kin sami dama da zaki shiga cikin wasu abubuwa da Allah bai yarda da shi, ko ki ba da daman gayyato wasu. Dan da gayyato wasu babu waya ba komai, dan haka gayyato wasu sai da jikinsu. Yanzu kuma gayyato wasu ta hanyar waya, ba bai halattar maki ki ɗauki waya ki fara fira da wasu wanda ba da yardan mijinki ba. Ba bambanci, ya kamata mu gane wannan, ba bambanci tsakanin fira da waya da gayyatar mutum ya zo fira, da abu ɗaya ne a babin fira ɗin. Saboda haka duk wanda kika san cewa mijinki ba zai yadda ki tattauna da ki kawo shi cikin ɗakin ki ba, to shari'a bai yadda mai ki ɗauki waya kina chatting da shi ko kina fira da shi, shari'a bai yadda da wannan ba. Saboda haka fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Ko da yake kuma wannan a yanzu kuma ba kuma dama ce an ce miji shi kuma shi kenan ya fara binciken wayar matansa ba, ya fara kullum ƙoƙarin ya san da wa take magana da wa. Shi bincike a shari'a haramun ne in ba shari'a ta umarni da shi ba. Wala ta jassasu ɗin nan har ga iyalinku, har ga 'ya'yanku, duk shari'a ta hana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mutum ya dawo tafiya shiga wa iyalinsa da daddare, ko saboda wai dan ma kada a sa zaton yuyuwan za a shigo ko ya zo masu basan ya dawo ba, ka dawo mu bagtatan, kana so ka samu ko kila suna aikata wani abu da ba daidai ba ka kama su. To shari'a bai yadda da wannan ba. Da haka kowane nau'i na tanassut haramun ne shi kuma, sawa'un miji ga mata, ko da yake yanzu mata sun fi ma mazan ma, wanda kuma in ma da wanda yake da haƙƙin yi, to miji ya fi haƙƙin ya yi wa mata akan mace ta yi wa namiji. Kawai kullum tana bincike ba tana so, tana tsoron wai kar a yi mata kishiya, kullum tana ƙoƙarin ta san da wa yake magana, me yake yi, wanda yake duka wannan tajassus din shari'a ba ta yadda da shi ba. Hafizatu lil ghaibi bima hafizallah, watan suna kiyaye abin da Allah ya kiyaye ko da abin da Allah ya kiyaye a cikin ghaib a lokacin da mazajen ba su nan, suna kiyaye masu amanan su a bayansu. Wallati takhafuna nushuzahun, waɗanda kuke tsoron su wuce iyaka. Idan an ce nashaza shine abu kamar ruwa ya ɗago ya wuce level ɗinsa, to ma'ana dai kuke tsoron bijirewansu. Fa'izuhunna, amma anan kuke tsoro ba ana nufin kuke tsoron su bijire ba ne, a'a, dan in tsoron bijirewa ne shikenan ai ba su riga sun bijiran ba. Abin da nassin yake nufi, wallati takhafuna aqibata nushuzihinna, wannan babi ne na majazul mursal, ko an ambaci sababi amma musabbab ake nufi. Wallati takhafuna aqibatan nushuz, wanda kuke tsoron abin da zai biyo bayan wuce iyakan, sun riga sun wuce iyakan, sun riga sun yi rashin ladabin, sun riga sun wuce matsayinsu, sun yi rashin kunyan, ko to abin da zai biyo bayan wannan, kana ganin cewa in na barta za a sami matsala, in ta yi wannan abin na barta, na ce kar ta fita unguwa, a gabana ma ta buga mota ta kama hanya, ko na ce kar ta yi kaza ta zo ta aikata, kaga na shazat, ko an hana ta ta yi, ko ta ɗaga murya a kan shi tana mashi tsawa ko makamancin wannan, to kaga na shazat. To me wannan zai iya haifarwa? Zai iya haifar da lalacewan bina'ul usra, lalacewan wannan ribat ɗin mafi girma wanda shari'ar musulunci ta haɗa shine ribat na family.
Ko in ya zama babu shugaba, babu biyayya ga shugaba, ba wanda zai ce a yi a yi, a bari a bari, to ai kaga tsari ya lalace. ‘Ya'ya za su tashi babu tarbiyya, domin ‘ya'ya suna koyan abin da suka ga ana aikatawa ne, ba suna koyan abin da suka ji ana faɗi ba ne. Wannan kowa ya san wannan. Ina yawan ba da kissan ɗa da baba ko wanda ya ce tsaya daidai nan na tsaya da babana. So mu'amala, ya ake mu'amala shi yake koyar da su. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to idan suka yi nushuzi to fa'izuhunna, ku gargaɗe su, ku yi masu wa'azi. Wahjuruhunna fil madaji, kuma ku hijirce su a cikin wajen kwanciya. Wadribuhun, kai in ta kama duka ma ai duka. Kar ku ji abin yayi girma, wallahi bai girma ba. Fitra ce take lalacewa sai mu kasa gane wasu abubuwa da shari'a take shar'antawa. A nan abin da shari'a ke koya mana, duk abin da zai faru kar ya fita daga cikin ɗaki tsakaninku ku biyu. Duk abin da za a yi kar a wuce cikin ɗaki. Shikenan abin da ayan take nuna mana. Shi yasa ka kula, fa'izuhunna, ku yi masu wa'azi, wahjuruhunna, ba minal madaji'i Allah ya ce ba, ba minal madaji Allah ya ce ba, fil madaji'i. Ai a cikin katifan da kuke kwancen ake son ka hijirce ta, ko katifan ba a so ka bari, ko shimfiɗan da kuke kwance tare ba a son ka bar shimfiɗan ka ce ka koma zaure ko ka koma wani gida daban. Ina fatan an fahimta. Dan da ka yi wannan to duniya za ta san me yake faruwa. To Allah subhanahu wata'ala sai ya ce fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji, a wajen da ake kwancen ku hijirce musu. Kaga dai har yanzu ba wanda ya ji tsakaninku. Kai ko da ta kai ma za ku bige su ne, domin da ai laifi ba akwai kissan kura ba ko? An ce wai kura ta ji miji da mata suna faɗa, ana ta faɗa, sai ta zo bakin ƙofa ta zauna, tana jira wani ya jefo wani ta sami abinci. Ta jira, ta jira, ta ji an daina, an yi shiru, an daina faɗa. Can bayan lokaci kuma sai ta ji suna fira, irin ta jiya ta ce miji da mata 'yan banza sun hana ta. To abin da ake so a ce, to wannan shine ma'anan wannan abin da nassi yake koya mana. Ma'ana duk abin da za a yi ku dai yi abin ku cikin ɗaki, domin gara a kai ma ko da bugu za a yi. Wadda shari'a ya nuna ya bugun yake, ko ba yana nufin bugu a kaure a ta naushi ba, ba yana nufin bugun da za a ji ciwo ba, ba yana nufin kuma ma sannan wanda ya kai wanda ta kai wa za a bige ta, ai ta zama jaka ko. Amma da yake shari'a na kowa da kowa ne, da mata nagartattu, da mata matsakaita, da mata lalatattu, da maza nagartattu, da matsakaita da lalatattu, duk shari'a tana mu'alajan yanayin kowanne. Saboda haka ba wai wadribuhunna shine yana nufin kawai an baiwa miji bulala ba ne in zai aure, shikenan kawai ya nemo sanda. A'a, wannan ai sai abu ya gama lalacewa, amma har yanzu dai kar a bari ya fita daga muhit na cikin gida. Saboda haka wannan ayan ba umarni ne da duka ba, watan yana faɗin cewa ko da zai kai wa haka ne, bond ɗin nan na aure dai kar a tsinka shi. Ina fatan mun fahimta, wannan alaƙar, wannan ƙullin na aure kar a tsinka shi. Ku fara da wa'azi, in kun yi wa'azi ku hijirce su a cikin wajen kwanciya, kar a tsinka wannan kullin na aure. Kai ko ya kai ma za ku yi masu duka ne irin dukan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba duka wanda zai ji mata ciwo ko ya bar mata athari a jikinta ba. To duk ya fi dai, amma ku ci gaba da zama tare. Ina fatan mun fahimta. Kuma duk ya fi akan ku bari iyaye ko wasu su ji me kuke ciki. A wuce da fa'izuhunna, a kai wajuruhunna. Malamai suka ce wannan matakan dole a bi su. Wasu malamai, ko da ke malaman Shafi'iyya sun ce ba dole ba ne bin matakan, mutum zai iya ijtihadi ya zaɓi wanne yafi dacewa da mawkifi. Amma wasu malamai sun tafi akan tunda Allah ya kawo su a jere, to dole a bi su a jere din. Fa'izuhunna, wajuruhunna fil madaji'i, wadribuhunna, a jeren nan. Fa in atanakum fala tabgu alaihinna sabila. Idan suka yi maku biyayya, suka zama masu biyayya, to kada ku cutar da su, kada Ku yi amfani da damanku na ɗaukaka na cewa ku ne masu gida, ku yi ta'addanci a kansu. Ku tuna, in wai dan ku kuna da ƙarfi, kuna da ɗaukaka, to akwai mafi ƙarfi da ɗaukaka, shine Allah. Inna Allah kana aliyan, Allah shine mafi ɗaukaka, kabiran, mafi girma. Don haka in kana tunanin Allah ya baka girma da ɗaukaka a hannunka ne don ka yi abin da ka so da shi, to ba haka bane. Akwai Allah maɗaukaki mai girma a saman ku gaba ɗaya. To in muka kula, wannan ayan gaba ɗaya tana magana a kiyayewan aure a cikin gida, kar a bari ya fita na waje ya ji. To idan aka yi duk abin da za a yi ba a sami abin da ake so ba, to shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima. Na'am.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا.
Wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan kun ji tsoron, ka ji shiqaq. In aka ce shiqaq, ba wai ka san in na ɗauki wannan na yaga ba za a ce mashi shiqaq ba ko? In ka ji shiqaq, sai in ka sami kaman dutse ka tsaga tsakaninsa, ko ka sami ƙarfe ka tsaga tsakaninsa, to shi ake ce ma shiqaq. To Allah subhanahu wataala ya kira auratayya, haɗuwan aure, mithaqan ghalizan. Wa kaifa ta'khudunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghalizan. Alƙawari mai ƙarfi wanda watan strong bond, mithaqan ghalizan, alƙawari mai ƙarfi ƙwarai da gaske wanda yake Allah subhanahu wataala ya ɗaura tsakaninku, danginta daban, danginka daban, garinku daban, garinta daban. Allah subhanahu wataala ya dawo ya aje ku a wajen kwanciya ɗaya, ta zama mafi kusancin ɗan adam zuwa gare ka. Wasu abubuwan shaƙiƙan kama in ana nema za a yi maka wani abu a asibiti ko za a yi mata, sai a ce ina iyalinsa ko ina mai gidanta. Abin da shaƙiƙanka ma ba za su iya isa zuwa gare shi da ya shafe ka ba, sai ya zama ita za ta isa zuwa gare shi. Abin da wato dangantakan da zumuncin, alhali ba tare aka taso ba, a hanya aka haɗu, amma da aka haɗu a hanya sai haɗuwan ya wani irin ƙarfin da ya fi kowa da kowa. Kuna bacci ku tashi tare ko a hunna libasun lakum wa antum libasun lahun ko. To saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to saboda ƙarfin wannan alaƙar na aure, fa'izuhunna wajuruhunna fil madaji wadribuhunna, amma kar a rabu, kar a rabu. Duk abin da za a yi a yi, amma kar a rabu dai, a ci gaba da riƙe wannan alaƙar da ƙarfinta. Wa in khiftum shiqaqa bainihima, idan har abu ya tasarrufe, iyaye suka fara ji, ɗan uwa suka fara ji, aka fara sanin me suke ciki mara daɗi, to kaga da an ce na waje ya fara ji, to alaƙar aure ya fara rauni. Da an ce na waje, ko da iyaye ne, da an ce na waje sun fara jin me ake ciki, to alaƙar aure ta fara rauni. To sai a yi sauri, shine wa in khiftum shiqaqa bainihima, sai a yi sauri, sai a tura wakili daga danginta da wakili daga dangin shi, hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha, su je su zauna su yi masu shari'a. Kaga ba a ce na danginta kadai ko na danginsa kadai ba, saboda shari'a tana son adalci ga kowanne, a ji daga bakin kowanne, kuma a kula a ga me yake so, a keɓe da shi a ji daga bakinsa shi kadai, a keɓe da ita a ji daga bakinta ita kadai, a haɗa su tare a ji daga bakinsu gaba ɗaya, kuma a yi ta lura da shin akwai soyayya tsakaninsu ko soyayya ya ƙare. To ko yaya, in dai an so sulhu, shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, matukan sun so kyautatawa da sulhu. Malamai suka ce in yurida islahan ana nufin hakaman min ahli wa hakaman min ahliha, domin inda mijin da matan ne za a ce in yurida sulhan, Wasu ka ce a'a, da sulhan da islahan duk za a yi amfani da su. In yurida islahan zai iya nufin miji da matan, in dai suna son sulhu tsakaninsu, to Allah subhanahu ta'ala zai waffaka, zai datar da tsakaninsu, zai sa a shirya, zai sa a sasanta. A malamai sun ce wannan hakama min ali wa hakama min ali din hakamani ne. Mafi yawan malamai sun tafi akan haka, watan suna matsayin alƙalai ne, saboda haka suna da 'yancin har su saki, har su saki. Idan suka je suka yi duk abin da za su yi ba a daidaita ba, za su iya saki, saki bat kuma saki talaq wahid, saki ɗaya amma ba'in. Wasu kuma suka ce a'a, su ba ƙadiyani ba ne, ba hakamani ba ne, masu ba da shawara ne, iyaye ne, don haka ba su da haƙƙin saki. Wannan matsala ce muhimmiya har a cikin lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina yawan faɗa ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yakan faɗa hadisi, yakan yi magana a matsayin shi na shugaba abi kawai, yakan yi magana a matsayinsa na alƙali. Mutane suna buƙatar su rarrabe wannan. Saboda haka idan ya magana a matsayinsa na alƙali a nan, wannan nassin ya danganta, ba dole in an zo a wani waje kuma ya zama irin wannan abin za a ƙara faɗi ba. Malamai suna ba da misali, yakan magana a matsayinsa na shugaba, da nake nufi shine manzo, yakan magana a matsayinsa na shugaba, watan shawara, wa shawirhum fil amri da Allah subhanahu wataala ce wa amruhum shura bainahum, ya faɗa ne a matsayinsa na shugaba inda mai shawara ya ba da shawara. To kuma hadisai suna zuwa a haka, sai malamai za su iya bambancewa su gane wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a babi a matsayinsa na shugaba ba laifi mutane su ba da shawara ko su yi ijtihadin su a ciki. Wani hadisi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a matsayinsa na alƙali, saboda haka ba za a iya aiki da shi akan wata kuma wani abu daban irin wannan in ya faru ba. Kamar misalin waƙiyan Hindu ko iyalin Abu Sufyan, ba ta zo ta ce Abu Sufyan marowaci ba ne, baya ba su abincin da zai ishe su. Manzo Allah ya ce ki ɗauka ke da iyalinki abin da zai ishe ku. Malamai mafi yawa suka tafi akan cewa, wasu suka tafi akan cewa wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ne a matsayin alƙali. Saboda haka ba za ka ɗauki wannan hukuncin ka ce shikenan in kana da haƙƙi a wajen mutum bari in je shagon shi kawai in buɗe in ɗauki haƙƙina ba ko. Amma inda ya faɗa a matsayin shi na manzo ne mai isar da saƙo, to ya zama abin da za a iya tadiyan shi. Shikenan in kana da haƙƙi wajen mutum za ka iya zuwa ka ɗauka, tun daga yanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma mata ta ɗauki haƙƙinta a wajen mijinta ba tare da saninsa ba. To wannan dai matsala ne muhimmiya ita ma. Saboda haka hakama min ali wa hakama min aliya a matsayin su na menene? Idan a matsayin su na alƙalai ne, to suna da yanci bayan sun gama duddubawa su raba auren. Amma idan a matsayinsu na wakilai ne, to ba su da yancin raba aure, sai dai ba da shawara. In yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma inna Allaha kana aliman khabira. Wannan wajen akwai mas'ala muhimmiya, ita ce mas'alan ba da shawara ga ma'aurata. Lokaci ya ƙure mana. Watan mas'alan ba da shawara ga ma'aurata, ko abin da yanzu ake cewa marriage counseling. Marriage counseling ba bid'a ba ne a cikin al'ummanmu, sanannen abu ne, illa magabatanmu suna yin shi a hanya wanda ya fi kyau ma. Magabata idan za a yi ma yaro da aure a cikin gandu, gandu ake cewa ko? A cikin gandu ake sa shi ko? Irin har abinci ma ba su dafawa, a cikin abincin gida gaba ɗaya ake zuba masa. Ɗakinsa yana gefen ɗakin mahaifiyarsa, saboda ana mentoring ɗinsu, ana tarbiyyantansu, ana kulawa da ya za su yi, me za ta yi. Ita ma yarinyan kila za ga an haɗa ta da dattijuwa, in dai ba a haɗa ba ma dai tana nan sun ana kula da su, duk motsinta, har sanya tufafin da sai an gyara mata, har komai nata haka za a yi ta yi har sai an yadda sun kai matsayin da sun mallaki hankalin kansu. Sai a ce an cire shi a gandu, ko gandu ake cewa ko menene? An cire shi a gandu, yanzu ya mallaki hankalin kansa. To amma yanzu zamani ne ya zo, in mutum zai aure wayewa shine ya je ya kama apartment, ya je ya kama flat, ya kama hayan gidansa, ko za su zauna daga shi sai iyalinsa, yaro matashi da mace matashiya wadda aka haɗu a hanya. Ba ma iyaye ne suka yi taƙwimi suka ce wannan haɗuwan yayi ba, sai da suka gama daidaitawa tsakaninsu sannan suka sanar da iyaye. Matasa kowa da irin nashi zafin kan, an kulle su a cikin gida su kaɗai su biyu. So haka sai abin da Allah ya yi.
Shi yasa za ka riƙa ganin yanzu a riƙa maganan miji ya kashe mata, mata ta kashe miji, an ji masu jina-jina, an yi kaza, aure wata 5, 6, shekara 1 auren ya mutu da sauran makamantan wannan. Don mene? Don ba wannan tsarin na kulawan iyaye da bibiya da wannan tausiyan da kulawa na iyaye da aka saba da shi a baya. Ina yawan faɗi, abin da zai baka mamaki, ko yanzu in za ka yi bincike, in za ka yi statistics, za ka sami auratayyan ƙauyuka. Har yanzu muna cewa mun waye, an ci gaba, amma auratayyan da aka yi na ƙauye irin wancan wanda aka ɗaura wa mutum aure yana kusa da iyayensa, aka ci gaba da kulawa da su, ana bibiyar rayuwansu, za ka samu mafi lasting ɗin aure, mafi daɗewa, mafi zama bai lalace ba, shine wannan auren. Ga waye wanda ake da'awa, an je jami'an, an waye, an ci gaba, an yi ilimi, amma auren bariki wanda aka haɗu a jami'a aka yi aure, sai guda biyar sun lalace, irin wancan auren ɗaya bai lalace ba. Shi wancan ma kaman baya lalacewa ne, ko kaman baya lalacewa, duk wahala ka ji ya lalace. To saboda mene? Saboda wannan asas ɗin da aka asasa shi akai. Don haka dai wajibi ne mu kula da waɗannan abubuwan. Insha Allah in mun sami lokaci zuwa gaba za mu ƙara tattauna wannan matsalar na marriage counseling da muhimmancinsa da tsarin musulunci, domin nazariyatul hakamain ɗin nan, abinda Turawa suka zo da shi duka bai kai wannan hakamain ɗin ba. Sannan daga cikin nazariyatul hakamain ɗin ko mas'alatul hakamain ɗin za a yi ta tsawarawa, ana ƙara ƙarfafan shi, ana ɗaga shi daga ƙila wani mustawa zuwa wani mustawa, har a ce a unguwa akwai manya masu ba da shawara da tijai, wanda in wani abu ya faru su za a koma zuwa gare su, da sauran makamantan wannan, maza da mata da sauransu dai, har a kai zuwa ga cewa akwai training da za a yi wa mace kafin aure ko namiji kafin aure. Duk dai yana cikin wannan nazariyatul hakamain. Fa ba'su hakaman min ahli wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, inna Allah kana aliman khabira. Allah ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan, za mu amsa abin da ya samu na tambaya, amma dai kafin su za mu fara da tambayan jiya wanda na fara magana a kai, sai kuma lokaci bai bamu dama ba. Ayoyin Suratul Ahzab ko da wani dan uwa ya tambaya akan su, wa istaqul ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu ahaqqu an takhsha falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idha qadaw minhunna watra wa kana amru Allahi maf'ula. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. Wannan ayoyin, ɗan uwa ya ce wai yana jin wani abu a zuciyansa. Wannan ayoyin suna cikin ayoyin da orientalists da mulhidun, makiya addini, suke amfani da su don su suka ga musulunci. Wal iyadu billah, wal iyadu billah. Su ɗauko ruɓaɓɓun labarai na tarihi da suka gani a littafan tarihi su gina a kansu, su ce su kawo wasu kissoshi wanda Allah ya kare bakinmu ma daga faɗinsu. Jahilci, jahilci. Wato abin da yake faruwa wannan ayoyin, dan sukan ce wai manzan Allah sallallahu alaihi yana son Sayyidatuna Zainab ne amma ya kasa faɗa, wai shine abin da wai wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi din, kake boyewa a ranka abin da Allah zai yake bayyanawa din, wai shine wannan yana son Zainab ya kasa faɗa. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Wa takhshan nasa wallahu ahqqu an takhsha, kuma kana jin tsoron mutane kuma Allah ne ya fi cancanta ka ji tsoron sa. To abin da basu gane ba nan fa cewa yayi Allah yayi, mu kula da kyau. Wa tukhfi fi nafsika mallahu mubdihi, kana ɓoyewa a ranka abin da Allah yake bayyanawa. Ko? Ta mai sauƙi ne, sai mu duba Ƙur'ani mu ga me Allah ya bayyana. Akwai a Ƙur'ani inda Allah ya ce manzon Allah yana son Zainab bai faɗa ba? To ai Allah ya ce mallahu mubdihi, Allah yana bayyana shi, kai kana ɓoyewa, Allah yana bayyanawa. Saboda haka ashe inda suna da adalci, menene mallahu mubdihi? Falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka, shine mallahu mubdihi. Allah subhanahu wata'ala ya raba, ya karar da auren Zaidu da bin Haritha da Zainab bintu Jahshin saboda dalilai da muka sani, ya ɗaura maka ya Rasulallahi aure da ita. Shine mallahu mubdihi din. Kuma sannan menene abin sha'awan wacce bai sani ba? Wannan Zainab ɗin ko Barratu ɗin nan fa, mahaifiyanta Umaima ‘yar uwan mahaifin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, Abdullahi. Saboda haka kamar misali a ce ɗan namiji da ɗan mace suke, ya santa tun tasowanta tana ƙarama, shi yasa ma ya zaɓa wa ɗansa na tabanni Zaid ibn Haritha ita a matsayin mata. Yanzu kana ganin inda dangin Zainab an je an ce masu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne yake so, ranan wani irin murna za su yi da biki da farin ciki. So menene matsala anan? Abinda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi anan shine ya nuna mana ya cire tabaqat, mai da classes na aure, tabaka a ce dan wannan kai dan talaka ne, ba za ka auri 'yar manyan mutane ba, ko kai kaza ne, a'a. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rusa mana wannan, sai ya mai da musulunci shine ma'auni mafi girma. Zainab ga Zaidu gashi wanda yake asalin shi bawa ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanta shi, ya ɗauke sa a matsayin ɗansa. To wannan yantaccen bawan zai auri 'yar dangin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mafi girman dangi. Ko shine abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya assasa a nan wajen. Da Allah subhanahu wataala ya tashi ƙarar da ƙa'idan tabanni, cewa babu sauran tabanni, ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum wa laysa alaykum junahun fi ma akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Saboda haka sai Allah subhanahu wataala ya fara da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to wannan dan a tabbatar tabanni babu shi, ka'idan a ɗauki mutum wanda ba a haifa ba a ce ɗa ne, a haramta abin da yake ƙarƙashinsa, dan a rusa wannan ka'idar gaba ɗayanta. Sai Allah ya ce to iyalin Zainab, iyalin Zaidu ɗin ma da kai tabanni an aura maka ita, dan kowa ya san cewa an zo ƙarshen wannan nau'in zamantakewan na tabanni. Saboda bai halatta, mun faɗa jiya, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Don haka wannan ka'ida ce bayyananniya. Kuma sannan abin da nake so mu gane yan uwa, akwai abin da ake wa shakku, akwai abin da ba a shakkunsa, domin shakkunsa fita musulunci ne. Ɗayan biyu ne, ko musulmi ko kafiri. Allah ne, ƙur'ani ne ya gaya maka karatun yanzu. Don haka kowane irin kokonto akan wannan tsarin da Allah ya yi da wannan abin da Allah ya zartar, to fita musulunci ne ta mafi girman ƙofa. Domin Allah aka yi wa inkarin abin da ya faɗa a ƙur'ani. Ko dai ka ce Allah bai faɗi ba, wal iyazu billahi, ko ka ce Allah ya faɗa ba ka yadda ba, wanne ne ba kafirci ba? So da haka dole mutane su kiyaye kansu da wannan, babu wani iskali a ciki, sai idan ya zama mutum ba wajen malamai yake ɗaukan karatu ba. Amma in dai wajen malamai yake ɗaukan karatu, akwai wannan hasken na annabci wanda malamai suke gada, al'ulama warathatul anbiya, to ba abin da zai kawo iskali a cikin wannan ayoyin har ya so su zuciyar mutum. Allah ya ganar da mu. Ya lokaci. To ga tambayoyi dai da yawa ƙwarai. Wannan yana cewa shin ya halatta in zan yi tafiya daga Abuja zuwa Lagos in ajiye azumi na? Tafiya ana ajiye azumi, amma malamai sun yi maganganu da yawa wani irin nau'in tafiya. Wasu ce sai tafiya na ibada, wasu ce a'a tafiya ta ta'a, wasu ce a'a haka dai maganganu da yawa. Wasu takaita ma tafiyan kawai akan jihadi ko aikin hajji da umra da sauransu, wasu kuma su ce sai tafiyan da yake da gajiya. To amma dai ala kulli halin tafiya dai in dai tafiya ce a za a iya ajiye azumi idan an yi fara tafiyan, watan an yi azum akan tafiyan, ba kawai shikenan zan yi tafiya yau sai ka tashi baka azumi ba. Allahu alam. Mutum ne mutane biyu suna kasuwanci, mai gida da yaronsa, sai yaron yana taɓa kuɗin bukatunsa na wajibi daga dukiyan. Idan mai gidan ya yarda masa, in ba haka ba laifi ne, ha'inci ne. Amma in mai gidan ya yarda masa cewa bukatunka na zarura daga cikin wannan dukiyan yana cikin agreement ɗinsu, babu laifi ya taɓa. Idan ba haka ba kuma to sai ya nemi haƙƙinsa. Mutum ne yana yawan kudurta mummunan abu a cikin zuciyansa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wataala yana yafe muku abin da kuka kudurta a zuciyanku matukan ba ku aikata ba. Watan aikinku, hannayenku da kafafunku da sauransu shi suke gaskata wannan kudurin mummuna ko su karyata su. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wani Wanda yake kudurta abubuwa masu haɗari amma baya aikatawa, ya ce zaka sarihul iman. Saboda haka sai ya ci gaba da istighfari kuma ya ci gaba da nisantar da wannan kudirin daga zuciyansa, a kar ya bari ya tasiri a kansa. Wannan yana neman addu'a, insha Allah yana neman addu'a daga dukkan yan uwa masu azumi, sai mu taya shi da addu'a, Allah ya biya masa bukatansa na alkhairi. Wannan ya ce sallah raka'a huɗu sallama biyu. Ai dama to din nafila ka'idanta raka'a sallama, raka'a biyu sallama ne ka'idanta. Illa wani hadisai sun inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi huɗu gaba ɗaya, yayi huɗu gaba ɗaya, yayi biyu gaba ɗaya. Ko da yake wasu suka ce huɗu gaba ɗaya abin da ake nufi an yi huɗu sannan aka zauna aka huta, ba wai ba a yi sallama a raka'a biyun ba. Ya sun zo dai hadisai da dama, malamai sun yi maganganu da yawa, amma dai ka'idan nafila dama a salatul laili mathna mathna, ko kamar yadda muka sani a hadisi. Wannan ya ce mutum zai iya haɗa bayi biyu amma ubansu ɗaya. Ai mun yi wannan bayanin da tsawo ƙwarai, kila bayanan ranar da aka yi. A taƙaice ba za a iya ba, ba za a yi haɗa bayi biyu ubansu ɗaya a yi sadaka da su su duka ba. Wannan ya ce mutum ne yana son yin aure ba yanda zai yi, sai wani ya ce zai bashi bashi amma zai ƙara masa wani abu a sama. Shin wannan ya halatta? Wai, to wannan abin bakin ciki ne. Ya yi ƙoƙari ya nema wajen wanda ba za su ƙara masa wani abu ɗin ba, insha Allahu zai samu. Amma idan ya nema ya rasa, ya ji tsoron faɗawa zuwa ga haram, kuma babu wanda zai bashi sai wanda zai ƙara masa wani abu, ko ba ƙasan musulmai ba ne, su iyakan irin mu'amalan su kenan, kuma yana jin tsoron faɗawa abin da Allah ya hana, babu laifi ya yi. Amma irin ƙasashenmu ba za a kai zuwa ga wannan yanayin ba. Wannan ya ce idan an yi li'ani mutum zai iya tuba kuma ɗansa ya dawo masa? To idan an yi li'ani aure ne ba zai ƙara yiwuwa ya dawo ba. Watan auren ba zai dawo ba shikenan har abada, in aka raba tsakaninsu ba aure har abada. Amma ɗan idan ya dawo ya ce ya tuba, ya gane ƙarya yake yi, kaza kaza, koma zuwa ga Allah. Ai dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko waɗanda suka yi li'ani su biyu ya dinga tambayan su, ɗayan ku ba zai tuba ba? Saboda haka yana nuna cewa ashe in aka tuba za a iya tuba akai kenan. Wani na tambayar menene hukuncin tsanantawa a kasuwa? Ai tsanantawa a komai ma ba haramun ne, ba a kasuwa kawai ba. Tsanantawa a tsanantawa musulmai a cikin komai a haramun ne. Yassiru wala tu'assiru, ko bashiru wala tunaffiru. Wannan ya ce na yi bayani cewa mutum ya je ya yi faskare ya fi masa ya roƙi mutane abin hannunsu. Yana son malam ya jawo hankalin mutane akan roƙo da wasu mu suka mai da shi ya zama sana'a. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗayan ku ba zai gushe yana roƙon mutane ba har sai ya zo ya gamu da Allah ba sauran tsoka ko misƙala zarratin a cikin fuskansa. Watan duk wani mutunci da wani girma da wani karama ta ɗan adam Allah ya raba shi da shi. Dan haka babu kyau mutum ya mai da bara ko roƙo sana'a. Haramun ne ma in kana da abin da zaka ci yanzu ka roƙa, haramun ne. Misali, roƙo yana halatta ga mutumin da baya da abin da zai ci ne. Amma kana da naira 2,000 a aljihunka sannan kuma kana ci gaba da bara, haramun ne. Abin da mutum yake roƙon nan wuta yake roƙa wa kansa. Sai dai gwargwadon bukatan ka da ya zama ka baka da yanda za ka yi, to ita ce a shari'a ta yadda ka roƙa in an bi kowace hanya an rasa. Shi ma kuma darura, mun san bambancin darurat da hajiyat, masanan economics ma suna yi, akwai shi a musulunci, amma a economics ma na duniya akwai ko da za a ce wannan primary needs ne, wannan wants ake cewa ko, wato ana sa su tabaqat. To addinin musulunci akwai abin da ake ce ma daruriyat, sannan a ce akwai hajiyat, sannan kamaliyat. To abin da ake roƙo a kan shi kawai shine daruriyat. Tufafin da zaka rufe jiki, ba tufafin da zaka je biki ba. Tufafin da zai rufe maka al'aura kai sallah, ba wanda zaka kece raini ba. Takalmin da zaka sa ya kare maka zafin rana, ba takalmin da zaka sa kwafashu kai kwalliya ba. Ina fatan mun fahimta. Abin da zaka ci ya cika maka ciki, ba abin da zaka ci ka ji daɗi ba. Darura dai, darura kaɗai. Maganin da zaka sha ka warke baka da lafiya, darura kaɗai. Duk abin da ya wuce darura to bai halatta mutum ya roƙi wani wannan abin ba. Bai halatta mutum ya roƙi wani wannan abin ba. Ni ina da wata ƙa'ida sama da shekara 15 zan faɗi wannan tahaddusan bi ni'matillah.
Tahaddusan bi ni'matillah, kuma yana son mutane su koya. Sama da shekara 15 na yi wa Allah alkawari ba zan roƙi kowane bawa komai ba na duniya. Ba zan roƙi kowane bawa komai ba na duniya. Ina roƙon duk abin da nake buƙata Allah ya bani. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Da haka ina roƙon 'yan uwa mu koyi wannan. Kar ka roƙi kowa komai. Akwai Allahn da ya bashi zai iya baka. Ka roƙi Allah, Allah zai kawo maka. Wannan ya ce sun yi yarjejeniya da wani akan kasuwanci, bisa yarjejeniyan abin da aka samu sai a raba. Amma daga baya sai ya ce watan sai mashi fixing abin da zai riƙa kawo. Bai halatta ba a yi fixing kuɗi cewa dole a kawo kaza kullum. Lokaci, ina son ganin lokaci. Okay. Wannan ya ce ya halatta mutum ya buɗe mushaf yana bin karatun da liman yake a sallah. Babu laifi, babu laifi, amma ba shine mafi kyau ba, ba shine abin da ya fi dacewa ba, saboda zai iya haifar da aiki da sauransu, wanda yake kuma Allah bai ɗaura masa wannan. Sallah daban, karatu daban, koyan karatu daban. Shi sallah abin da ake so kawai ka bi liman ne, ka saurari abin da yake faɗa, in kana ganewa ko ba ganewa. In ba ka ji, kai tasbihi a zuciyanka in baka iya karatun ba kai ma. Amma ba wai muraja'a ba ne, balle ka ce ka ɗauki littafi ka riƙa bin abin da liman yake faɗa. Amma idan ka ga wannan shi zai fi haddara zuciyanka, ya haɗa ka a waje ɗaya, ya hana zuciyanka tafalluti, watan infilat, barin abin da ake, to babu laifi. Wani ya ce yana son a faɗa mashi mai zai kusanta bawa zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana: ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Ko babu abin da bawa na yake kusanta na da shi kamar abin da na fardanta masa. Yana daga cikin batan basira, batan basira kaga mutum yana muhimmanta nafila yana wasa da farilla. Basira ta gama lalacewa. Mutum ya riƙa muhimmanta nafila yana wasa da farilla. Allah subhanahu wataala ba abin da yake so a kusance shi da shi kamar abin da ya farzanta wa bawa. Saboda haka mafi girman abin da za ka kusanci Allah da shi, farantawa abin da ya faranta maka. Sannan idan ka tambaye ni kuma a wani fuska ne, sai in ce maka to kyautata wa bayin Allah. Duk lokacin da ka kyautata wa bawan Allah, za ka sami Allah a wajen. Da haka kawai in kana son ka sami yardan Allah, faranta wa bawan Allah rai kawai. A wannan ya ce yana roƙon a sanya 'yan uwa wanda suke Maiduguri a cikin addu'a. Wannan ya wajaba. Idan da mutum zai iya, a cikin kowane sallah, a cikin kowane sujada, ya sa 'yan uwanmu da suke mai Borno da wannan nahiyan a cikin addu'a, ya wajaba mu'mini ya yi wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta faraj ga dukkan al'umman musulmi. Allah Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu yardansa, ya sa muna cikin yantattun wannan wata mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.